Iran mun bambanta da ita, mu da muke kan al'aqidatu salafiyya mun sha bamban da su ta fuskar aƙida. Amma ko mun ƙin Allahnka da ƙin gaskiyarka, a duniyar da ake ciki a yau sun zama gata wa musulunci, kuma sun zama gata wa musulmi. To mu maganar musulunci muke, ba maganar aƙida ko mazahabanci ko ƙungiyanci ba. Don haka waɗannan kalmomin nawa, mutumin da aka cika mai ƙwaƙwalwarsa da hargitsin siyasar duniya da maganar ƙungiyanci da mazahabanci da ɗa'ifiyanci ba zai taɓa fahimtar ta ba. Domin shi an suranta mai wani abu ne a ransa daban saɓanin musulunci. Da haka shi ɗa'ifiya da ɓangaranci shi ne abin da yake karewa. Duk lokacin da ka zo kana magana akan alwaƙi'ul Islami, to shi ba ma ba ta wannan yake ba, don ba akan wannan aka gina shi ba, akan wani hargitsi da shirme aka gina shi. Ganin ka yake a matsayin wanda baka fahimta ba ko baka gane ba, yana da irin abin da zai jefe ka da shi, yana da irin sharrin da zai maka. Amma wallahu min wara'ihim muhit. Ita haƙiƙa ba ta canzawa. Duk yanda ka ɗauki tsawon zamani kana inkarin haƙiƙa, kana canza lamura yadda suke, ana nan in dai canza sun kake, sai Allah ya kawo ranar da asirinka zai tono. Wayanda kake yaudarar masu rabon su gane, su gane cewa fa ashe kawai da gwara kansu kake. Sadda muka taso akan wannan mu ma duk aka gina mu, sai ake nuna mana ai da wayannan mutanen Iran din gwara ma Yahudawa. Akan haka aka gina mu, ko akan wannan muka ginu. Ai duk rigimar da kuka ji suna yi da cacar bakin nan su da Yahudawa, ai ƙarya ne. Ai a ƙarƙashin ƙasa bakin su a haɗe yake. Kaga da yake ƙarya ce da siyasa ake ta gina mana a ƙwaƙwalwarmu. A kwan a tashi wannan ƙaryar yau ta bayyana, sai dai kai ka ci gaba da yaudarar kanka. Amma duk wani mai gaya maka haka an yi walƙiya Allah ya fallasa shi, ka gane cewa ƙarya yake. Su masu gaya mana hakan su suke haɗa fa da Yahudawan, su suke ɗasawa da su, su ne tattalin arzikinsu yake hannun Yahudawa. Amma sai su fito a zahiri abokan rigimar Yahudawan na haƙiƙa, saboda muna da bambancin aƙida. Shi yasa aka ce wai 'yan zindiƙai waɗanda ba su da addini, almaniyun, suke cewa addinu afyunu shu'ub. Aƙida wani lokaci yadda ka san wiwi haka take, sai ta kiɗima ka, ga abu fafari ne amma sai a ce ma baƙi ne kuma ka yadda. In aka sa ma wani ra'ayi a zuciyarka, aka shaƙe tunaninka da shi, sai a dawo ga yadda abu yake, ga nan yamma, nan ne yamma, amma sai a ce ma gabas ce kuma ka yadda. To su waɗanda suka cika mana kwakwalwarmu a baya da wannan ruɗanin, su ne suke tare da Yahudawan, kuma ya bayyana fili kowa ya gani. Amma kuma sai su zo su ce mana ai wayannan mutanen Iran din ai su ne masoya, ai tare suke da Yahudawa, ai kaza kaza kaza. To amma aka ce satubdi lakal ayyamu ma kunta jahila. Yau da gobe ba sa barin komai sai sun fito da shi yadda yake. To yanzu akwai wani wanda zai iya fitowa ya ce rigiman nan ta ƙasar cin zali da mamaya da Iran shirin fim ne? Akwai wani mahaluki ka'inan man kana da ya isa ya faɗi haka? Muna da bambanci da su ta ɓangaren aƙida, kuma ba maganar sharhin aƙida ake ba. Magana muke akan haƙa'iq, haƙiƙanin abin da ke faruwa, a kansa muke sharhi muke magana. Amma ko mun so ko mun ƙi, sun yi abin da mu da masu irin aƙidanmu da waɗanda muka dace da su a fahimta ba su yi ba, kuma sun zama gata wa musulunci da musulmi, kuma sun zama barazana ga maƙiyanmu. Kuma ba don su ba yanzu maganar da ake, wannan yankin da ake cin zalin 'yan uwanmu da yanzu an shafe shi a doron ƙasa. In ba don falalar Allah da ya kawo su suka tsaya wa 'yannan mutanen ba, da yanzu wata magana ake. Domin duk duniya ta juya musu baya, su ne suke taimakon su. Akan wannan muna musu jinjina, muna roƙon Allah ya taimake su.